Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, mallakan miji, dama ka ce wai mu mata ne muke son mu mallaki miji, shi miji ba ruwansa. Ta mu je zuwa.
Wallahi haka dai nake tunani, kin san ba kasafai zaki ji namiji wai shi ya damu da ya mallaki matarsa ba. Ba kuma goyon bayan abun fa nake ba.
Eh, na sani.
Kuskure ne. Yadda na faɗa a tattauna mu ta baya, kuskure ne ka saki matar wai kawai a cewa wa'innan matan na yanzu ɗin nan, banda na baya, kada ki bani amsa, banda na baya, na yanzu ɗin nan sakarkaru sakarkaru da wani yake gani ya ce matansa uku, ya ce wallahi amma a iya rayuwar da ya da mahaifinsa da mahaifiyarsa, kulawar da mahaifiyarsa take ba wa mahaifinsa har san da ya rasu, ya ce wallahi matansa uku ba sa ba shi ɗaya bisa gomanta.
Irin mu kenan.
Ya ce kullum idansu ya rufe, me riba, me za su ci a rayuwa, su me za su mora a gun miji. Idan biyun ne kullum Anti Lami faɗa wace ce za ta fi zama 'yar fada, wace kuma ba ta inda za su amfanar da kai ba.
'Yar fada.
Gasa ce akwai ta wai unguwa in ɗaya ta fita wai ita ma sai ta fita unguwa.
Gasa Sai ta fita. To a zaman mota ma faɗa ake.
To madadin sakarci, in wacce ta cika fita unguwa, ke ki cika zama a gida domin ki mutunci a idon mijin.
Ki zama yawwa. Akwai fa namijin da yake ƙara aure saboda haka. Saboda baya son a tafi a bar masa gidansa haka ba kowa.
Wallahi akwai. Eh,
To in wannan ta tafi, wannan tana nan.
to amma wallahi sai ya zama wai nan ne ma gurin gasa.
To shi kuma gudun fitina ɗin sai ya haƙura, ba dai dan yana so ba.
Eh, to wallahi nan sai ya zama wai nan ne gun gasar.
Kai.
Wai wance har targeting take, wance ta fita sau ɗaya sau biyu. Saboda haka ni ma sai na fita.
Lissafi. Eh.
Ya ce duka da a ce wannan son zuciyar da mata suke da ƙoƙarin mallakan mijin ta hanyar da ya kamata ne, da aure da yawa bai rushe ba. Wasu matan masu hikima suna bi ta hanyar kyautata ne, amma wata wallahi ko za ka mutu za ta ɗebi 'ya'yanka ta saka su a cikin rigingimunka da ita. Anti Lami, ta saka su tsillin batta damuwa da cewa su kai a matsayin uba kake a gunsu, ita a matsayin miji. Wacce ta saɓa wa miji ta saɓa wa Allah, amma wanda ya saɓa wa mahaifinsa yana cikin rigima a rayuwarsa ma. To wallahi za ki ga babu ruwanta, kawai burin rayuwarsu. Shi ya saka wannan shirin na yau namu na da muka ɗauko akan, kin ga shi ma ya kusa na zama mai dogon zango wajen sati 2 wasu.
In ci ƙwarai. Yo ai ba duk gidan aure ba ne kuma harkar zamantakewa ai dogon zangon ne ƙwarai.
Wallahi. To shi ne shi ma na so mu yi wani ratse Anti Lami. Ratsen da zan yi daman shirin mun raba shi. Mun ce su ma maza za mu zo kansu, ya kamata su mallaki mata ko kuma haka ya kamata su ta sakarci su saki matan su sakakai.
Ƙwarai.
To amma kafin mu shigo wannan ɓangaren Anti Lami, abin da nake so mu fara tattaunawa shine me yasa maza ba sa so mata su mallake su?
Haka.
Me yasa maza ba sa so mata su mallake su? Yadda mata suke son su mallakan maza. Ratsen zai ba mu wata ƙofa da mace mai son mallakan mijinta zai mata sauƙi in ta gano me yasa miji baya fata.
Haka ne.
Wanda ya bibici shirin tun farkonsa mun faɗa. Mallaka a gun miji, gurin mata, ta mallaki miji, ko in kika ji mata ta yabi mijinta, ko babar mata a mafi yawan lokaci ta ce ta yabi miji tana yawan yabansa, to in kika je ke kuma da babu ruwanki da su za ki ga wannan mijin sakarai ne, ko kuma a gun babarsa da 'yan uwansa banza ne shi. So da haka mace ba ta iya mallakarka kuma ta bakka da mutuncinka. Yana ɗaya daga hujjar da ya sa maza ba sa son mace ta mallake su. Anti Lami, duk wacce take kika ji ta ce ai ta mallaki mijinta suna zaune lafiya ko, to ta mai da shi banza ne. Ta saka shi a wani mataki da shi ba komai ba ne. Na ɗaya da na kan faɗa yadda muka faɗa kuma a shirin baya Anti Lami, da in ka ji mace ka ji zaman lafiya ka ji ana yabansa a gidansa da kai, ya ba ta ci, sha, sutura, gurin zama. In na biyar ya kiyaye mutuncinta, zumuncinta. In za a biki a gidansu za ta je da 'yar 200nta.
Ta miƙa ba.
To wannan sai ki ga kamar ta yi miji sujjada, ai ita ta yi sa'an miji. To yanzu kuma waɗannan abubuwan guda biyar ba a lissafa su mata a cikin wai abubuwan da in kai ka zama nagari.
Shi yasa a mafi yawan lokaci namiji yake ganin mace kawai abu ɗaya da zai burge ta shine ya bautar da kansa, ya koma bawanta wanda ta siya a filin yaƙi.
Lallai kam. Ta ƙwato.
To abin da wayannan biyar ɗin wajibi ne sai ka yi su. Amma na shida da zai burge ki, za ta ce ai shari'a ta ce girki ma ba dole ba ne.
Ba dole ba ne ba.
Saboda haka san samu in kana so ka zama nagari, kai mata girki.
Kai mata girkin ko ka siyo mata tana kwance.
Na bakwai, surplus ɗin rayuwarka. Duk abin da ya rara a rayuwarka ko, to ita ce da ikon ta faɗi me za a yi da shi. Idan ka taso daga aiki ƙarfe 4, to ita ce mai ikon ta gaya ma daga 4 zuwa 6 ina za ka, me za ka yi. Daga 6 zuwa 10 da za ka kwanta bacci me za ka yi, ina za ka. In batta da 'ya'ya za ta so ka dawo gidan. Idan tana da ƙawarta ta zo baƙuwa za ta so kai tafiyarka, kar ka zo mata gida. Idan 'yan uwanta suna nan gidan ƙarami ne, batta so ka zo ka takura mata ka ga me suka ci, me suka yi, ka hana su hira. Za ta so ka fita waje. Idan batta da baƙo ba ɗan uwanta a gidan kuma ƙawarta bata zo ba, za ta so ka zo gidan ka zauna.
Ka zauna.
Kuma in ka zauna hirar da za a yi wacce take so za a yi. Daga cikin sharuɗan hira da mace, in dai kana so ta nuna ka mallake ta shine kada ka ce ta yi kaza ba daidai ba. Kada ka faɗi kuskurenta. Sannan kuma duk abin da ta yi da wanda ya burge ka da wanda bai burge ka ba, in dai ta yi shi da sunan burga, ka ce ye ya yi. Kai ta ciya ka burge ka gode.
Ka burge.
Sannan in ta yi wajibinta ka gode mata. In ta bar wajibinta kar ka ce mata dan me. In ba ta gama girki ba kar ka ce dan me ba a gama girki a ƙarfe 4, za ku ɓata.
Ai, ba a gama girki ba.
Idan ta gama girki dole ka ce ɗan banzan daɗi ya yi daɗin ko bai daɗin ba.
Ikon Allah. Ko dole ne. Wai, lalle an mallake tsaf ana in dai mutum zai yi haka, ai ko ya gama, ya gama mallakuwa.
Shi ne mallakar. Shi ne mallakar. Sannan na gaba, surplus, rarar abin da ka samu na dukiya. Ita za ka gaya wa, ita za ka faɗa ta faɗi me za a yi da kuɗin.
Ta zama uwarsa ta nan ɓangaren.
Amma duk abin da ka yi in ba saninta babu yardarta to bai ba.
Tabɗijan.
Idan kana da gida za ka tashi ka koma wata unguwar. Kafin kai istihara ka nemi zaɓin Allah. In kana so mace ta ce kai na gari sai ka nemi zaɓinta.
Zaɓinta, tashi hankali.
Unguwa kaza za mu koma wallahi kin ga fili aka kawo na karɓa ma bashi ne a gun aiki. Wajejen kaza ai gun yana da kyau wallahi in kika gan shi na san zai burge ki.
Ta.
To sai ki fara in ka nemi zaɓinta sannan sai ka istihara.
To fa.
A to in ka fara istihara Allah ya tabbatar da alheri ta zo ita bai mata ba ta shiga rigima.
To kuma ta zo ta birkita maka lissafi.
Shi yasa da yawan maza ba sa son matan su mallake su saboda in sun mallake ka ga yadda za ka zama.
Su san
Surplus ɗin dukiyarka kuwa san samu yanzu in kana so ka zauna lafiya da mata irin namu na yanzu. Shine in ka sayo mahaifiyarka atamfa ka bata ta kai mata.
ikon.
Ko in za ka sai mata ka kata zaɓa. Kai kuma in ka tashi siyo mata ita kuma kakka yadda 'yan gidanku su sani.
Kuma in za ka ma yi wa abu 'yan gidanku ka nemi shawararta.
Kakka yadda
Kina ganin kuwa in na yi kaza zai yi kaza?
shi ita komai. Eh, amma ita in ta je gidanku ta ji ka faɗi hirarta.
Yawwa. To.
Ka faɗi ai kai babarta ko kai ita ka sai mata kaza za ku ɓata.
Dan ka yi musu sai ka faɗa.
Ita ka ɓoye, eh, sai ka tona su. Amma ita kuma duk abin da aka yi naka ƴan uwan sai ta sani.
Ita kuma sai ta sani. Lallai mulkin mallakawa kenan.
Idan ka je ka zaƙe ƴar uwarka shikenan kun taso Anty Lami a duk gida sai ka ga wasu sun shaƙu. Wata ƴar uwarka da kuka shaƙu kake ganin da ba don haramcin shari'a ba sai ka aure ta don kana so rayuwarta ta inganta.
Sai
Shari'a ta hana. Sai ta je ta auri wani ko ɗan tasha ko mai ƙaramin ƙarfi. Zuciyarka kullum tana tare da ita. To baka isa ka je ka ɗau ɗawainiyar rayuwarta ba. Idan kai haka ku ka taro match.
Sosai.
Kuna zaune mu ga mu nan ka ban mu sai abinci muke ci da kifi ita ku ga ƴar gwal ka ɗau 10,000 ka bata. A kansu za ka ƙare. Duk a gindinsu za ka ƙare. Da aurenta fa haƙƙin ciyarwarka yana kan. Tana questioning ɗinka akan kuɗin da ka je kai ƙwadago ko kai kasuwanci ka samo ka kashe shi a wani guri da ba haka ranta ya gaya mata ya kamata a yi ba. Ba a gurin haram ka kashe ba komai ba. Hakanan idan aure za ka ƙara ko menene sharuɗan da komai yana nan ta zo sai dai ka je ka zaɓo wacce take so ko yanda take so ko abin da take so. Shi yasa wannan yana ɗaya daga manyan dalilai da yasa namiji ba ma ya so kusa da mace ta mallake shi. Wata na tambaye ta Anty Lami cikin mutanen ku ne, an mun waya ta faɗa Ai an ce haƙƙin mace ne, ya kamata miji ya dinga kula da ita, yana tarairayarta, yana lallasarta, yana bayan ci da sha da tufatarwa da waye, dan ta ce bata da matsalar wannan. Yana zama yana hira da ita, yana jin damuwarta, yana waye. Sai na ce to, na ce yanzu mai hankali Anty Lami, ke sai ki wakilci mata. Yanzu kina da 200 ko kuma mu ƙara shi Anty Lami 500, sai kika ji kina son shaƙata, ki kashe ta ki sai wani abu ki more. Kuma a unguwarku ga wani shopping complex expensive na ma mutanen ƙasar waje ne suka buɗe shi Anty Lami, da ka shiga AC ne da komai da security suna guiding ka. Can kuma ga wani kanti mai ƴar ƙofa biyu da kayan provision a ciki, kina da ₦200 kina so ki more rayuwa, ina za ki shiga? Shopping complex ɗin can za ki shiga?
Ya fi ƙarfi na shi kam.
Allah ya miki albarka. In kika shiga ƙarshe ruwa za ki siya da 200.
Sosai, sosai.
In kika tsaya a wannan ɗan ƙaramin provision, sai ya miki barka da zuwa, sai ya miki sauka lafiya. To nakan gaya mata, idan kin ce waɗannan abubuwan duk haƙoƙi ne rubutattu, ya ci da ke, tufata da ke, shayar da ke, baki gurin zama, ya sada zumuncin ki, ya tarairaye ki, ya hira da ke, ya ji damuwar ki, ya maganin damuwar ki, kuma ya girmama ra'ayinki, ya daina yin fushi, kuma ya dinga yawan dariya, ya dinga gode miki in kin ba daidai ba, kuma in kin yi kuskure ya haƙura kada ya ƙorafi, kuma in kin yi ɓarna ko ba daidai ba in zai gaya miki sai dai ya zo yana gaya miki yana kwarkwasa, kada ki taɓa nuna miki a fuskar ki yayi, a fuskarsa yayi fushi.
A dabarance.
Na ce duk waɗannan in haƙƙin ki ne, ke kuma me za ki biya shi da shi?
Yau.
Wannan haƙƙin duka yayi, me kika tanadan masa na sakamako?
Yayi.
Shi Allah da ya yo shi bai yo shi a ɗan adam ba, shi duk baya buƙatar waɗannan abubuwa, baya buƙatar, shi ba mutum ba ne da za a iya zai buƙaci duka waɗannan abubuwan da kika buƙata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ihfazillah yahfazka, hadisul qudsi. Ka kiyaye dokokin Allah, Allah sai ya kiyaye ka. Ashe rayuwa reciprocal ce. Anty Lami, lokacin da kike da 200 kika san ba za ki iya affording kaza ba, da kake tunkare shi. Duk sanda kika ga kina ƙarfafa, kina yawan ta buƙata a gun mijinki, ki auna me kika tanada. Kin tanadi sakamakon da za ki biya shi. Yanzu Anty Lami kawai sai ki zo ki kira wani ki ce zo kai min aiki kaza, gurin nan rushe min, ebe min ƙasar, ka siyo bulo ka gina, amma baki tanadi me za ki bashi na ladansa ba. Ai in baka tanadi wannan ba ko Anty Lami, ko da ya zo ya ce zai aikin sai ka ce a'a, a bari dai sai na samu kuɗi.
Sai na samu.
Eh ai ina son gyara guri na wallahi, ina son sa sola ina, amma ba ni da kuɗi. To haka ya kamata na ce mace mai hankali. Lokacin da kika ga kaza da kaza da kaza duk ya kamata mijina ya mun, sai ki tsaya tsaye ki ce meye ribarsa shi kuma in yayi. Allah da shi ya halicce mu. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Duk abin da Allah ya faɗa na jinsin aiki zai faɗi jinsin sakamako. Ya ce as-sawmu li wa ana ajza'u bi. Azumi nawa ne, ni na san ladan da zan ba mai azumi. In Allah mutum yayi wa Allah kirari a cikin suratul Fatiha tun daga kan alhamdulillahi rabbil alamin, zai ce Allah zai ce bawana ya yaba. Ya ce bawana majjadani abdi, bawana ya yi min kirari ya ɗaukaka daraja. Har inda bawa zai ce iyaka na abudu wa iya, zai ce masa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kai kadai nake bauta, kai kadai nake. Zai ce wannan tsakanina ne da bawana, kuma bawana duk abin da ya roƙa zan bashi. To ke yanzu da kika tattaro wa'annan zumbulin buƙatu na shine mallakar miji, me kika tanada na biya? Me ribar sa ki auna? Mafi yawan lokaci ribar da namiji, abu na uku kenan da namiji baya so mace ta mallake shi, babu riba. Da a ce kaga waccan da ya zama mijin hajiya yana zaune lafiya, waye ba zai so ya zama mijin hajiya ba?
Kowa zai sosai, kowa zai so.
Amma kana ganin sa ya zama mijin hajiya. A nan cikin garinmu wallahi akwai matar da na sani da ke jahilcin ya haɗu da hauka da son zuciya. Anty Lami, ɗanta yana aiken babansa.
Kai.
Wallahi ta mallake miji irin sako tumaki ne ɓallo jakai.
A'a. Ai tsiyar kuma mallakar kenan tamu. Sai a zaƙe.
Yana zaune faɗan zai ba da kamar 500 ya ce gashi ai ina ga umma kawai a dafa mana dankali ko me. Sai ta karɓa ta ba uban ta ce a siyo mana dankali. Sai ya zari takalmi, waye aiki uban?
Sai ya tafi. A'a.
Waye ya aiki uban?
Shi mai son a dafa dankali shi ne ya aike shi. A fakaice ya aike shi, tunda ba zai ba shi directly ba, da ya ba uwar, ita kuma ta isa da shi tunda ya riga ya zama kamar yadda kace sabo tumaki ballo jakai, sai ta ba shi kawai sai ya tashi.
To wannan shine yanzu wa zai so kuma shi ya zama kamar wannan?
Babu wallahi. Babu wani namiji da zai so ya zama.
Na biyu a ƙarƙashin wannan, duk wanda ya zama mijin hajiya, duk abin da zai yi, abin nan da Allah ya siffanta kafirai da shi shine shigen zaman mata da maza. La yarqubu fi mu'minin illan wala zimma. Duk abin nan da ya gama yi, Anty Lami, sanda ya samu akasi da wannan matar, za ta rushe alherin nan a rana ɗaya.
To.
Wa zai rawar kafar yi wa mata alheri?
Babu. Babu.
Nawa ne za ki ga Anty Lami sun ɓata duka rayuwarsu akan iyalinsu? Tun da jajayen sawunsa, naira in ya samu ke kin san gidansa, a naira gomansa baya iya cin naira 2. Akwai mazan da ya shiga zakakurai ne sun jajirce, amma yau in ya bar aiki ya yi ritaya, in kika je gidansa za ki ji magana ma tsakaninsa da matarsa da manyan 'ya'yansa tsawa ce a tsakaninsu.
Haka.
Tsawa ce da ɓacin da gaya masa baƙaƙen maganganu. To wane ne zai so a mallake shi? Rashin riba kenan.
Haka.
Kin ga can gurin babu sakamako, sannan nan kuma babu riba. Sannan yana ɗaya daga cikin abu na huɗu da za mu tsaya a kansa shi ma na wanda zubewar mutunci. Me namiji baya son mallakan matarsa ta mallake shi? Zubewar mutunci. Akwai wata mata oganmu ce, mun taɓa aiki da ita, Anty Lami. Da wayo da dabara ta mallake mijin nan, amma da ke tantiriyar makira ce.
Eh.
Ya haƙuri in kina ji, ban kama suna ba ai ko.
Baka kama ba.
Idan aka je taro Anty Lami, ko gidansu mijin ya je, su je gidansu ita matar. Wa alaikum salam. Shigo. Kashe, kashe mana, kashe.
To.
So da haka da an mai da shi beneficial, babu wani namiji da ba zai so a mallaka ba. Shi namiji ma bari na yi wani ratse kan ratse Anty Lami. Shi namiji baya samun nutsuwa sai ya samu wanda ya mallaki rayuwarsa. Bambancin mace da namiji kenan. Ita mace wataran in kai ƙoƙarin sai ka mallaki rayuwarta, to ita za ku ɓata. Amma shi namiji so yake samu wacce za ta mallaki rayuwarsa ko wanda zai mallaki rayuwarsa. Kawai sharaɗin da yake so zai ta gwada kai gane ba a kan son zuciyarka kake ba. In dai ya zamana namiji Anty Lami ko komai kuɗinsa fa, wajen muna magana ita ce wai idan aka ɗaukar wa ya yake suna wai mijinta mai kuɗi ne wai, amma akan naira 1000 in ya ajiye bai ganta ba.
To.
Sai in ya dinga masifa kenan.
A to shi ya san yadda yayi ya nema.
Na ce ai shi ya zai ga kamar kun mai da kuɗinsa na banza ne. Ta ce malam haka yake faɗa. To shi namiji kullum yana auna, yana son shi yasa sai ki ga an ce wai wane wai aminin wane ne. Gashi talaka ne amma shekarar su nawa. To kin san me yasa amincin ya baya kai son zuciyarsa kusa da shi.
Kusa da ƙwarai.
To shi ya saka na ce namiji ayya ai namiji in kina son mallaka, ba ma namiji ba ɗan adam, ta yashi son abinsa.
Yana taya shi son abinsa.
To amma mafi yawan lokaci wata ta tambayan mijinta bai amince mata ba ko kuɗi ya zo da su gida ya dinga ɓoye-ɓoye kenan, kuma wallahi bata taɓa taɓa masa kuɗi ba. Na ce ina ya fi aje kuɗinsa? Ta ce banki. Na ce ya san su ƴan uwansa ne bankin? Ta ce a'a. Ƙannensa ne ko na jini? Abokansa ne? Ta ce a'a. Ta ce yo banki malam banda abinka rabin su ma ai ko addini baka haɗa su ba. Na ce to me yasa ya amince yake kaiwa banki? Na ce bai taɓa zuwa ya kai miliyan 1 ma'aikacin banki ya kawo masa buƙatar 2,000 ba. Ko zai mutu da yunwa ma'aikacin banki ba zai roƙe ka. Ba zai tuhume ka kuma ta me ka samu wannan kuɗin ba. Naka ne ko ajiya aka baka ba. Akwai limit ɗin da in ya kai gwamnati tana da hurumin ta tambaye source na kuɗi. Amma dai haka kawai ma'aikacin banki. Na ce amma duk sanda ya zo gida Anty Lami miji wallahi akwai wanda ya gani ya ce an ba shi ajiyar kuɗi, ya ce iya damuwarsa matarsa. Saboda na farko in ya je sai ya zauna ya mata bayani wanda zai wa mahaifiyarsa.
Ka gani. Bayani. Wai mallaka.
Kuɗin nan ba nawa ba ne.
Ya ce amma in ba haka ba ta ƙyalla ido ta gan shi.
Yawwa, sai a kawo buƙatu.
Ya ce na ƙi mu shiga masifa da ya ce kuma na yi bayani na tona wanda ya ban kuɗin nan amana asiri. Ya ce to mafita kawai da ya rage mun sai dai na ɓoye kuɗin.
Eh.
In ta ɓoye ɓoye, ya ce ɗaki na, ya ce har wani kofi na siya sai in zira kuɗi a ciki in yadda shi a gefe. Ce saboda wani kuɗin wani ne ya baka amana. Ita kuma in ta gani tunda ta saka wa ranta dolen kai bakka da sirri bakka da rayuwa saboda ka aure ta, ce sai kai mata bayani. Kuma ya ce wata ran ka gama bayanin ba ta yadda ba ma.
Ba za ta yadda ba ma.
Yi ai kai baka abin kanka komai daga na ajiya sai na kaza. To babu
Ko kuma dan kan na roƙe ka ne in ce kai mana kaza shi isa ba za
gude ya shi kenan riƙe riƙe dai ka in ce kaza. Kullum sai shi kuma na sama duk sanda ya bayani na ƙasa ya ƙaryata shi yana losing control, ya ga to ma me wai riba. Wajibi na ne sai na gaya masa. Wa'annan suna ɗaya daga cikin dalilan da ya zama namiji har abada Anty Lami baya ƙaunar ma ya ji wata kalmar mallaka. Amma la a ɗabi'a ta ɗan adam burinsa musamman namiji in ya wuce shekara 45, 50, wallahi burinsa ya samu wacce za ta mallake shi. Wacce za ta mai da shi baby. Wani abokin training ɗinmu muna tsokansa muna sai baba. Ya zo ana training bayan bai fi sati 4 ba ya aure. Shaura shekara 3 ba ko wani abu ya ritaya ya kusa barin aiki.
Ya ritaya.
Amma da ya zo sai ya da ya dawo wajen sati 4 malama, da ya dawo wallahi ya zo wani yake ce masa, "Baba, ya na ga ka zama yaro?" Ya ce, "Kada Allah ya rufe mun baki, kai da ba a ce maka sweetie."
A'a. A to shi ko gashi sweetie.
Saboda duk wanda ayya ya ce kai, ya ce wallahi wai sai ta waiwayawa da aka ce masa sweetie.
Sweetie. Bai zaci shi ake gaya wa ba.
Ya ce ko ba shi ba ne? Ya ce wallahi da ya gano shi ne sai ya ji wani akwai shekarun da in mutum ya kai mallakar ma yake so a yi masa.
Gaskiya yake. Sosai kuwa.
Amma duk wanda ya gano son zuciya a cikinka to ba za ka taɓa burge shi ba. Yana ɗaya daga siffofi da Allah ya ba wa Sayyidina Rasulullahi wanda suka samu soyuwa da karɓuwa a gun wayanda suka rayu da shi. Aka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun bil mu'minina ra'ufur rahim. Duk abin da zai dame ku ya fi damun ma'aiki a kan. Sanda ya taɓa karɓo sallah sau wajen huɗu ko biyar yana koma gun Allah yana cewa a rage, a rage saboda tausayinsa ga al'umma. Duk abin da wani musulmi zai samu ma'aiki ya fi son sa. Ya ce Allah ya min alƙawarin wata addu'a yankan wuƙa, ya ce in dai ina faɗa zai amsa. Kowane kuma annabi Allah ya bashi, ya ce amma ni na ajjatawa sai gobe kiyama zan roƙi Allah ya ban ceton duk wanda ya mutu baya shirka. Al'ummarsa har ya mutu yana ummati ummati. To lokacin da mutum kake ya gane cewa ba kana rainansa, ba kana masa raino irin rainon 'yan tsaki ba ne, to zai ƙaunace ka, zai so ka, kuma za ki ga wallahi baya ganin asara ce da taɓewa wai in ka mallake shi. Amma lokacin da ɗan tsako ya hankali ya gane ga 'ya'yanka, in ka tashi da asuba kan ka tashi 'ya'yanka sai ka share kajin gurin kajinka, sai ka ba su abinci, sai ka ba su magani, ɗanka zai ta mura baka damu da shi ba. Kana ta nuna ɗan tsako soyayya, amma sai ya gane dan ya girma ka sai da shi ka samu kuɗi ne, kai wa 'ya'yanka buƙata.
Ka tai ko ka yanka shi ka ci.
Sai zai gane son na banza ne. To shi ma haka namiji duk da sansa da mallakar, idan ya gano kina yi ne domin wani ribar kanki, shi yasa komai sai yana ɗaya daga dalilan da yasa maza ba sa so mata a mallake su, suke muku ƙiwa saboda sun gano mallaka ba rana babu riba, ba ta kiyaye musu ba ta kiyaye musu alfarma.
A mallake su. Ba alheri kawai a cikinta, ba alheri gaskiya.
Da a ce in ya gama bauta miki, in ya zo ya miki masifa, bautar da ya miki za ta kare ki haƙura da fushinsa.
Yawwa.
Amma da shi da danginsa har uwarsa wata batta da alfarma a gun matarsa. Uwarsa to sai ga ke ɗin mecece ke da siya bauta miki, dan me zai yi? Shine shikenan sai sheɗan wani ya yaudari wani mutumin har 'ya'yan ma da matar sai ya la'ubali da su. Sai ki ga ya yi shakulatin ɓangaro da su. Daga nan gurin kuma ki ga ya ma kasa sauke nauyin haƙƙin da yake kansa, sai kuma a samar da 'ya'ya marasa tarbiyya, sai gidan aure ya rushe, a samu ko dai broken home ko wani abu makamancin wannan.
Saboda haka za mu dakata a.